Babban abin da zai taimake ka a rayuwarka idan har kana son ka samu nasara, abubuwa biyu zuwa uku. Amma kafin nan zan ba ku takaitaccen tarihi kafin na fara affiliate marketing. A lokacin da na so in fara affiliate marketing, ina da abokanai na guda biyu wanda ba ma rabuwa da su. Idan muka zo wajen kasuwa, idan muka tashi, duk dai inda za mu je, za mu tafi tare. Amma a lokacin da na ci karo da affiliate marketing, ni a lokacin dama ni buri na kawai in samu wani hanya wanda za ta sauƙaƙa min in samu kuɗi. Kullum idan na ɗauka wayana, sai dai in shiga social media, yaya ake samun kuɗi na halal a online. Amma wannan bai bani damar fahimta ba, saboda ina karo da abubuwa da dama, na kasa wanne zan bi. So Allah ya sa na samu wato hanya mafi sauƙi, wato affiliate marketing. Akwai wani yaro, ko in ce wani mentor wanda yake bayani akan affiliate marketing, yana zama a jihar Kano. Sai na samu damar attending class ɗinsa, sai aka yi mana bayani dalla-dalla game da affiliate marketing. Sai abin na gamsu. Babban abin da na yi, kun sani, na je na shawarci abokanai na guda biyu, na ce musu wallahi na ci karo da wani abu wanda ake kira da affiliate marketing, kuma na yi shawarta sosai da sosai, kuma insha Allahu za a samu alkhairi sosai. Kun san irin shawarwari da suka bani? Sun ce min, "Kai Abubakar, kullum kai dai kana son ka samu kuɗi a banza, kullum dai kai kullum za ka zo mana da online business, online business, abu scamming mutane zalla ana yi. So nawa muka fara ba mu dace ba." Na ce a'a, ai akwai kowane abu, akwai ɓata gari, akwai kuma na kirki. Ni da nake muku maganan nan, ni ma na taɓa tsinci kaina a wani hali wanda na saka kuɗi na kuma an gudu da ni, amma duk da haka ban sare ba. Kuma yanzu wannan gaskiya na gamsu da su. Idan har kuna buƙata mu shiga, in ce kai gaskiya mu dai ba za mu shiga ba. Idan ka shiga muka ga ka samu nasara, mu ma za mu shiga. Na ce it's okay. Na je na yi payment kuɗin registration ɗina a lokacin, sai na yi attending affiliate marketing. Kwana ɗaya, biyu zuwa uku, sati, ban fara samun kuɗi ba. Suna ce mun, ai mun gaya maka, ai mun gaya maka da farko ai. Sai da ya doke ni wata ɗaya cif da na fara affiliate marketing, sai na fara samun wato sakamako a wannan kasuwanci na affiliate marketing. Sai na zo na nuna musu cewa ga fa irin kuɗaɗen da na fara samu da affiliate marketing. Suka ce wow, masha Allah, so za mu fara dai, za mu fara dai. A haka ina zuwa ina musu bayani, suna cewa a haka za mu fara dai, za mu fara. Sai na yi banza da su, na ci gaba da neman ilimi na, sannan kuma me na ci gaba da fada da wannan ilimin da nake nema. Sai daga baya da sun ga cewa lalle fa yanzu na kai wani mataki, sai suka zo suka ce su ma suna buƙatar su fara affiliate marketing yanzu. Amma abin tambaya yanzu, da a ce a lokacin da na fara, ko in ce da a ce a lokacin da na zo na yi musu da wannan bayanin, da a ce na bi irin shawarwarin nasu, yaya makomar rayuwata? Zan kasance irin yadda suka kasance? Sannan kuma sai lokacin da suka fara wannan zan fara. Wannan nasarorin da na samu a tsakanin nan duka ya zama wato dream, ya zama tunani kawai, ban samu komai ba. A daidai wannan gabar, abin da nake so ‘yan uwana su gane cewa ba kowane abu wanda zaka fara zaka sanar da mutane ba. Ba kowane abu dole sai kun zama tare da mutum wanda kun saba zaka fara ba. Idan ka tabbatar da cewa wannan abun ka gamsu da su, wannan abun zai taimake ka, wannan abun ka sa hope zai taimake ka, ka tabbatar ka fara shi kafin ka sanar da mutane. Idan har ka samu nasara, baka buƙatar sanar da mutane. Wannan nasarar ita kadai za ta bayyana, dole mutane su san cewa lallai wane fa yanzu ya samu nasara. So daga nan mutane wanda suka guje ka da farko za su fara son ka. Ita nasara dama haka take a rayuwa, dole sun guje ka kafin me ka samu wanda za su yarda da kai. Kada maganganun mutane ya sa ka tsaya a inda kake. So wannan shine takaitaccen tarihi na kafin na zo wannan matakin. Idan har kana son ka san yadda za ka bi domin me ka toshe kunnenka akan me mutane za su ce, ka samu nasara a wannan kasuwanci na affiliate marketing, ka duba bio ɗina, ka danna shi sau biyu, zai kawo ka direct WhatsApp ɗina. Direct za ka yi min duk wani tambayan ka, na amsa ka kuma dora ka hanyar da ya dace a ce ka bi domin sauya rayuwarka. Ni ne naku Coach Abubakar. Allah ya taimaka, sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba. See you.